To fa wata sabuwa, a yau ne muke samun wani labari na cewa wai ƙungiyar malamai ce ta tilastawa da kuma wajabtawa Bola Ahmed Tinubu domin ya fito takarar shugaban ƙasa, a wani rahoto da muka gano a shafin gidan jarida na Rariya. Kada dai kamar ta yi farkon zuwan ka wani tashi ta mai albarka, wato Nasara Plus, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Mun gode. Fitaccen ɗan siyasa a Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A yau ne muke samun wani rahoto a shafin gidan jarida na Rariya, inda suka bayyana wani rahoto inda suke cewa ƙungiyar malamai ce ta wajabtawa Bola Ahmed Tinubu domin ya fito takara, inda suka bayyana wani rahoto tare da hoton Dr. Abdallah Sale Pakistan, wato shugabar ƙungiyar Izala ta jihar Kano, inda suka ce shine ya bayyana wannan magana. To kamar yadda kuka sani, an daɗe ana ta raɗe-raɗe akan cewa malamai ne suke zuga 'yan siyasa domin suke aikata wasu abubuwan, kuma kusan su ne suke musu kamfen. Inda akwai wa'azin da Sheikh Kabiru Gombe gabatar a jihar Plateau a jiya, inda wannan taro gaba ɗaya ma ba wa'azi ba ne, kamfen ya je yi, inda har da cewa a haska masa mutanen da suke goyon bayan Bola Ahmed Tinubu domin matsiyata su gani. Wanda wannan magana ta harzika mutane sannan kuma ta tada na tsaye, inda mutane suke ganin cewa wannan ai ba malami ba ne, kawai kamfen yake. Inda alarammansa mai ja masa baki, wato Ahmad Suleiman, shi ma kwanakin baya an ja daga da shi wajen wata addu'a da ya yi wa Bola Ahmed Tinubu, inda kuma daga bisani sai zagaye ya je ya yi wa Atiku. A karo na uku kuma sai aka ji ya yi wa Kwankwaso wannan addu'a, inda har sai da aka kira shi gidan jarida inda ya zo ya kare kansa ya ce dan yana malami wannan ba shine zai hana yi wa 'yan takara siyasa ba. Inda da aka ce me yasa ka yi wa duka 'yan siyasan addu'a su uku, sai ya bayyana cewa duka wa'annan 'yan siyasa yana ganin sun cancanta, kuma ɗan ƙasa yana da zaɓen ra'ayin, yana da ikon ya zaɓi wanda yake so, wanda ya daidai da ra'ayinsa, ba wai wanda ya faɗa cikin addu'arsa ba. To kamar yadda kuke gani a daidai wannan hoto da kuke gani yanzu, wanda gidan jarida ko kuma in ce shafin Rariya suka wallafa a shafinsu na Facebook, inda suke cewa malamai ne suka matsa wa Tinubu ya fito takarar shugaban ƙasa a 2023 saboda kishin da yake wa musulunci da Hausawa, domin shi har ya haƙura da takarar ma, cewar shugaban Izala na jihar Kano, Dr. Abdallah Sale Pakistan. To kamar yadda kuke ji a wannan lokaci, ko kuma in ce kuke saurare a daidai wannan lokaci, wannan shine rahoton da muka rawaito a shafin Rariya, inda suke cewa har Bola Ahmed Tinubu ma ya janye takara, inda shugaban Izala na jihar Kano shine ya wajabta masa sannan kuma ya daɗa ƙara mai ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa ya fito wannan takara. Kuma ya bayyana dalilinsa na cewa yana kishin musulunci da kuma Hausawa, wanda su kuma Hausawan gani suke yi ma ba musulmi ba ne, kawai yana alaƙanta kansa da musulmi ne domin ya samu ya ci zaɓe a yadda mutane suke ganin Bola Ahmed Tinubu ɗin. To mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa ta shi mai albarka Nasara Plus. Mun gode, sai mu haɗa ku a wani bidiyon na gaba. Bisalam.